Batun sara suka batu ne wanda al'umma suke tunanin baƙo ya tafi, ashe fa baƙo yana nan ya makale a nan jihar Kaduna, inda aka yi samun wa'annan matasa da sare-sare da kuma kashe junansu. Ko a satin nan wa'annan fa matasa sun dawo fa da wannan batu na sara suka isu-isu da suke kashe junansu. Domin ko a anguwar Ma'azu da ke ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu a nan jihar Kaduna, an samu wa'annan matasa da ƙone gida da suka yi, gidan ya ƙone ƙurmus dangane da wasu dalilai. Ko da isan mu ne fa ko mun ga wannan gida da ya ƙone, amma fa mun zanta ga wanda ya ce fa shi suka fara masallama, kuma ya bayyana mana abin da suka yi da su.
Suna na Isu a Baban Naira, Arɗa Unguwar Mu'azu. Gaskiya sai dai mai 'ya'yanmu addu'a, don wannan ba ƙaramin masifa ba ne ba gaskiya. Inda wannan abu ya faru kusan ƙarfe 2 na dare, tun daga nan ko bacci mun kasa. Mun yi wutan nan mu kashe, wallahi Allah bai nawa, har sai da ta cinye wutan. Mun yi iya ƙoƙarin ba da haka gidajen makwabta ma nan duk da za su ci wuta wallahi.
Su waye suka sa wannan wutan ba?
To, yara ne suka zo dai sun man sallama dai a gidana. Ni dai abin da nake tunani daga ba aka ce su ne sun man sallama a gida. Na yi masu nasiya, na ce da Allah su ji tsoron Allah. Waɗannan abubuwa da suke faruwa, ka kashe mutum, ya za ka yi da rayuwanka? Ya za ka yi da rayuwanka? Ka je ka ce ma Allah mi. To abin da suka buɗe baki suka ce man, gaskiya mu ma muna laifi, saboda su an kashe masu mutum biyu na unguwan, ba wani babba da ya tashi ya magana.
Shi ma ɗaya daga cikin mazauni gidan ya bayyana ma dalilin ma da ya sa aka zo aka ƙona musu gidan.
Sunana Aminu Alhassan. Asali abin da ya faru faɗa ne irin na matasa da ake yi. Asalin shi akan abin da ya shafi wani kare na wani ɗan Tudun Wada, wanda ɗaya daga cikin 'yan unguwar Ma'azu ko ya sace karen ne, sai ya zo domin ya bi bahasi, sai aka kashe shi shi ma. To wanda ya kashe shi abokin shi Musa ɗin ne na nan, wanda yake maman shi take nan ɗakin. Sai suka Musa Mada ne ko Musa Ada, sai ya gudu. To bayan wasu watanni sai suka dawo. To a dawo wanda ya yi, shi Musan yana bakin titi wurin 'yan ƙarfe, sai ga 'yan Tudun Wada sun zo suka zagaye shi domin ɗaukan fansa. A wannan wurin kuma sai ya ƙara samun wani ya buga mai wuƙa a ciki, shi ma ya mutu. Kaga an yi biyu kenan. To daga nan bayan kwana 2 sai ya zamana shi Musa ya gudu. To a ranan suka zo suka ɗauki maman shi, tunda anan gidan ake, aka zo aka ce to ɗanki ya yi kisa, sai ta gudu, suka kwashe ta suka tafi da ita. To tun daga lokacin su juya nan, su juya nan, su juya nan, sai kwanaki shekaran jiya waccan kuma still a bakin titi sai 'yan Tudun Wadan sai suka zo suka bi wani a nan bakin titi suka yanke shi a hannu. To sunan shi Abdullahi ne ko Ibrahim wanda aka yi namanta, aka yanke shi a hannu. To da bayan sun tafi shi ma a shekaran jiya still sai aka ƙara zuwa unguwan inda ake cewa Silma. A wurin Silma nan aka zo aka fasa mutanen da suke wajen da harbe-harbe, mutane suka gangaro, sai jama'a suna ta a kawo ɗauki. Bayan 'yan lokuta sai jami'an tsaro suka ji labari suka zo. To wajen su shiga tsakani suna harba tear gas da shauransu, sai zama yara suna ƙarya ne, ƙarya ne, kaza, suna a'a, su sun ji labarin abin da ya faru ne suka zo domin su ba da kariya. Yara suna ƙarya ne, ba sai suka fara jifa. To wajen su harbi domin su samu hanya su wuce, kuma suka harbi har aka zo aka sami waɗansu daga ciki, har ɗaya daga cikin wani Abubakar, wani yaro haka, mutum ne wanda yana da ƙoƙarin, bai cika son hayaniya ba, domin akwai 'yan uwan shi da masu hayaniya, amma shi baya ciki. Wannan ya wuce. To jiya da daddare na dawo nake ce ma mai ɗaki na cewa na ji labarin cewa idan an yi gudun mai shi ƙanin Musa yakan zo gidan nan. To yau da safe zan gan shi, cikin biyu ya zaɓi ɗaya, ko dai su tashi a gidan nan, ko kuma duk abin da suka yi daina zuwa gidan nan. In kuma ba haka ba, ni da kaina zan kama shi in miƙa shi. Sai take har take ce a'a, ai bai kamata ba saboda gidansu ne. Ce in gidansu ne ba su kaɗai ke da gidan ba, akwai wasu a gidan, in wani abin ya zo ai zai shafi wasu. Jiya da daddare muka yi magana, cikin ƙarfe 2 sai na ji ana bubbuga ƙofa ana kuka, irin kukan da ake ji irin kamar a mafarki. Ka san ana kukan mafarki, za ka ji kamar murya a shaƙe. Sai na suna ji ana a buɗe, suna a waye ku za suna kuɗe ku buɗe. A ƙarshe ni sai na buɗe ƙofa na, ina buɗe sai na ce salamu alaikum. Sai ɗaya ciki wa alaikum salam. Sai ɗaya haska da to sai ce malam ka koma ɗaki.
Wurinka muka zo, ba ruwanka. Sai na tsaya nake ce, a'a, wa kuke nema? Sai ɗan ce, malam, ana ka koma ɗaki, kaki na fasa ma ciki. Ita mai ɗaki na sai ta jawo ni.
Me a hannun shi?
A makamai suka zo da su. Ai makamai ne irin wasu dai wanda ka gani.
Amma akwai fetur ne a hannun?
Akwai galan a hannun ɗaya daga cikin da ke gefe.
To, da fatan dai kiran da ake wa matasa za su yi amfani da shi kaucewa wannan abubuwa wanda ba zai haifar musu da ɗa mai ido ba, don su zauna lafiya a tsakaninsu. Ƙarshen watan kenan.